Ba shi kawai zai kan danna go kawai. Fara? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa a wannan dare mai albarka a majalisin Darul Hadis domin ci gaba da karatun littafin mai albarka, Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali rahimahullahu ta'ala. A yau muna 17 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 shekara 2026 miladiya in ya inganta. Wannan shine darasinmu na 66 insha Allah. In ba a manta ba, muna cikin babi na 10, babin abin da ya shafi gado, wanda alhamdulillah mun kusa ƙarasa shi da ikon Allah. Muna babin fasali na hajjabi ko faslun fil hajjibi. Mun shige shi a wancan satin, lokaci ya halin nasa. Ina ga an ban manta ba ne da inda na sa alama za mu tashi fabnul Ibnu ko kuma a gurguje alhajibu ismani. Muka ce hajabi shine katangancewa ko karewa, ya rabu kaso biyu a babin gado. Akwai hajabi wanda yake zai hana ka gado ne ga baki ɗaya, ma'ana akwai mutumin da idan yana nan zai hana ka gado ne baki ɗaya. Akwai kuma mutumin da yake idan yana nan zai sauke ka ne daga wani matsayi ya kai ka zuwa wani matsayi. Wannan su ne shamakancewar da suke a babin gado. Muka fara na farko cewa shi shamakancewa da yake sarayar da mutum a babin gado baya riskar wasu mutane guda shida. Haka ne ko? Baya riskar wasu mutane guda shida. ‘Ya'ya sun shafi maza, sun shafi mata. Inda aka ce ‘ya'yanka ne waɗannan, ba yadda za a hana su gado, sai dai da dalili minar dala'il. Akwai kuma wato iyaye, uwa ko uba, ba abin da yake hana su gado su ma. Sannan akwai ma'aurata. Haka ne ko? Waɗannan su ne mutum shida. Mata da mijinta su ma suna gadar juna. To a yau za mu ɗora insha Allah. Qaulul musannif rahimahullahu ta'ala ce fabnul ibni ko fabnul ibni, ɗan ɗa a babin gado, ɗan ɗa, an gane ko? Mutum ya mutu ya bar ɗansa, ko kana da ɗa shi ma ya haihu, kaga kana da jika kenan ko? Kana da jika, to wannan ɗan ɗan naka ya hajibuhul Ibnu, ɗanka na tsatso ya sha makance shi, ma'ana zai hana shi cin gado yayin da aka mutu, ko kuma yayin da mutum ya mutu ya bar ɗansa kuma ya bar jikansa, to wanda yake da gado a cikin waɗannan mutane biyu shine wa? Na shine ɗa ko? To don haka ɗan ɗa ya haƙuri, mahaifinsa yana nan. In dai mahaifinsa yana nan, to ya sha makance shi, ba zai gaji babansa ba, zai gaji kakansa ba. An gane ko? Shi ma sai ya jira nashi baban ya mutu sai ya gada. Amma in dai mahaifinsa yana nan, kakansa yana nan, sai kakan ya mutu, to mahaifi shine da gado. Shine fabnul ibni ya hajibuhul Ibnu, ɗa ya katangance shi.
Wal jaddu, shi kuma kaka, ya hajibuhul abu, shi ma ya hajibuhul abu, ma'ana baba ya katangance shi. Yayin da mutum ya mutu sai ya bar mahaifinsa, sai ya bar kakansa, an gane? To shi kaka sai dai ya haƙuri tun da ma ɗansa yana nan. Ɗanwa? Ɗan kaka ɗin kenan ko? Eh, tun da yana nan, to ba yadda za a yi shi kaka ya zo ya ci gado ko a bashi gado, sai dai idan wannan ɗan nasa shi ne ya rasu, ma'ana uban mamacin kenan. Idan uban mamaci ya rasu, maimakon ya gaji ɗansa, to kaka sai ya sauko matsayin wannan uba, sai ya abin da zai yi. Mun fahimta ai. Wal ikhwatu mutlaqan, hakan nan ma ƴan uwa saki ba ƙaidi, sawa'un shaƙiƙai ne, li'abbai ne ko li'ummai ne. In aka ce wane ya mutu ya bar ƴan uwansa nau'ikan nan guda uku, ko dai shaƙiƙai, ko dai li'abbai wanda suka haɗa uba ɗaya, ko li'ummai waɗanda suka haɗa uwa ɗaya, to dukkaninsu waɗannan a matsayinsu na ƴan uwan mamaci, ya hajibuhumul Ibnu, ɗa duk ya kore su daga gado. An fahimta? Saboda haka ba su da gado in dai yana da ɗa ko wabnuhu ko ɗan ɗa, jika kenan ko? Eh, in dai yana da ɗa, to ƴan uwa ba su da gado. Idan yana da babu ɗa amma akwai ɗan ɗa, to shi ma zai yi aikin da ɗa yake yi. Allahumma sai dai idan shi da ya mutu ɗin ba namiji ya bari ba, ko mace ya bari ko mata ya bari, to a sa'ilin nan ‘yan uwa za su saɗaɗo, sai su zo su ma a ba su wani abu. Idan aka ba ashabul furudi furudi ma baqiya, sai ya zamto sun karɓa ko su ma kuma a cikin su wani zai kori wani. Idan shaƙiƙi yana nan, ka ga li'abbi ba zai yi magana ba ko? Yawa, amma idan shaƙiƙi ba nan, to li'abbi sai ya magana. Ma'ana idan wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya yana nan, to kuma wanda suka haɗa uba ɗaya shi ba zai yi magana ba, sai dai a ɗan san masa wani abu kafin a raba wato gado, amma da sunan gado shi ba zai yi gado ba.
Yana nan da ummi lafiya.
Eh, li'abbi, li'ummi ma sai ya gado ma in ta juyo ta kai ta komo, shi li'abbi ma bai yi gado ba. Mun gane ai. Shi wannan Ibnu li Ibnu din shi ne wa in safala. Kada ka ce wai ɗa aka ce da jika, wa in safala ko nisansa a ƙasa. Ɗan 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 jiko jikan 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 jikan, in dai akwai, to za a ɗago darajar sai ya taso ya zo diya murƙushe waɗannan ‘yan uwa. Mun gane ai. Wal abu, wal abu, an gane ma'anar karatu? Wal ikhwatu mutlaqan yahjibuhum al Ibnu wa ibnuhu wa in safala. Sai ka ɗauko kalmar wal abu sai ka haɗa aikin da ɗa zai yi, aikin da jika zai yi a babin gado, to shi uba zai yi. Haka ne ko ba kuma fahimta ba? Mutum ya mutu ya bar mahaifinsa, sai ya bar ‘yan uwansa, waye zai gado? Na? Kaga aikin da ɗa ya shi uba yake. Mun gane? Wal abu ko? To amma shi ma idan wancan mamacin yana da ‘ya'ya, yaya ya kori ya shi ne zai samu kenan? Asibiti zai kore ko kuma zai zama zai karɓi farali ne shi uba?
Ya ba a kuri.
Na? Eh, shi ne nace idan mamacin yana da ɗa ko yana da ‘ya. Na? Wala ban ji ba. Ba zai, yawwa, ba zai asibci ba, amma yana da farali ko? Menene faralinsa? Eh? CDC? To, kun ci jaraba. A to ya zan yi? Dole mu ba da maki ai. A ai yanzu yana ɗa nake magana tukunna. A idan yana da me? Idan ka ce idan mace ce, Da ya kwashe ragowar su ba za ku ba 'ya'yan gaba ɗaya sa shi ku ɗan san mai ku ba 'ya'ya ba, 'ya'yansa mata ku ba su su je. To ai shi kenan. Wa in safala wal abu ko mun ji wannan shi ma mun gama da shi. Wa banu al ikhwa, wa banu al ikhwa, haka ne ko? Na. Wa banu al ikhwati. To shikenan, bari mu ga wata mas'ala nan, la'alla ko za mu iya fitar da ita. Yanzu idan aka ce ba mun yi magana kaka ba? Eh, mun yi magana ƴan uwa. Idan mutum ya mutu ya bar kakansa, ya bar ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, wane ne zai ci gado? Eh, kaka ne zai ci gado? Ai ban lissafo da ɗa ba ni dai, cewa ne mutum ne ya mutu sai ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi, sai ya bar kakansa, mahaifin babansa kenan. Kaka ne zai gado? Ni ban yadda ba, ban yadda ba. To ina zuwa. A'a, na a'a, ai ni ban ma yadda ba ne. Su suka ce kaka ne zai gado, ku biyo ni. Duk ahan ce faɗa abin da za ka faɗa.
A wajen an lissafo wannan ɗan uwa shi.
A wajen ne?
Wajen nufi idan babu ɗa.
Eh.
An lissafo ɗan uwa shi.
Eh, ai ban ce maka ba haka ba. Ni yanzu magana da nake yi, ka mutum ya mutu ya bar ɗan uwa shaƙiƙi, ya bar kakansa. Sai kuka ce kaka ne zai yi gado, ya kori ɗan uwa shaƙiƙi.
Ba shi bai kore shi ba, kowa zai samu.
To mun kasu gida biyu kenan ko? Amma kowa ba sai ya ba da hujja. Eh, bai hujja ku.
Aljaddu manzalar abu. Saboda haka
Aljaddu bi manzilati al-abi in lam yakun lahu waladun. Ko? A in kana lahu waladun. In kana lahu, in kana lil mayyit auladun aw banatun. Yani ya'ti al-jaddu wa yaqumu maqamu al-abi. Amma wa in kana lil abi mana wa in kana wa in mata al-abu wa taraka al-jaddu والذي مات ترك أولاده، لم يترك أولاد، إيه؟ لم يترك الأولاد، وإنما ترك أخوه الشقيق وترك من؟ الجد. من الذي يرث منهما؟ هذا ما أسأل عنه. إيه؟ وبعضكم قالوا الجد يرث، وبعضكم قالوا لا، الأخ هو الذي يرث. ولذلك أطلب أو أريد الحجة من كلا الطائفتين. ما حجتكم؟ الطائفة الأولى. أنتظر. A ina Hausa dan mu fahimta. Eh, ai ba Larabci muka koma gaba ɗaya ba.
Yana matsayin uba ne.
Aha, idan ne?
Idan babu uba.
Idan babu uba, ko da da 'ya'ya ko babu 'ya'ya? Eh, babu da cewa ne dama mutum ya mutu ba, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi, ya bar kakansa. Sai kuka ce min kaka ne zai yi gado, sai na ce ba haka ba ne, ba ku ci ba. Waɗannan suka ce menene?
Kowa ne zai gado.
Eh, kowa zai yi gado. Na ce ba haka ba. Ku biyo ni mu warware matsala a hankali. Ga dai mamaci ko ya bar ɗan uwa shaƙiƙi, ya bar ɗan uwa, ya bar kaka. Sai na ce wane ne ya fi ƙarfi? Sai kuka ce min kaka. To mu biyo kaka, menene alaƙarsa da mamaci? Wane ne ya haɗa su da mamaci? Ɗa ne? Ɗa ne kawai? Shi kaɗai ne, babu wani? To ɗan uwa shaƙiƙi, idan ka tambaye shi wane ne ya haɗa ka da mamaci? To ai biyu ta fi ɗaya. Biyu ta fi ɗaya. Shi zai ce uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, yana da ƙarfi biyu.
Shi ko kai kaka wa menene haɗa kai? Sai ka ce a ai ɗana ne babansa, ko hanya ɗaya gare ka. Wannan ko hanya biyu gare, don haka mai hanya biyu ya kori mai hanya ɗaya. Ƙwarai kuwa. Na? Ban ji ba.
Idan uba ne ba kaka ba.
Eh. A'a, ina shaƙiƙi? Yanzu ma muka ga matsalar da muka gama tattauna yanzu kenan ai, wacce muka karanta kafin mu zo wannan. Ka gane? Idan uba ne, kaka shi ma ai ba zai gado ba. Sannan kuma uba a ƴaƴa ba za su yi gado ba. Ko ɗan uwan mamaci kenan. Tunda uba duk ya kore su baki ɗaya, ya kori kaka, ya kori ƴaƴa. An gane? To amma yanzu babu uba. Mun fahimta? In ka ji an ce kaka ya taso kai tsaye, sai fa idan asibci zai yi, ko kuma zai yi gado tare da ‘yan uwa. Mun gane? Amma yau da a ce babu uba, babu ‘ya'ya, babu jikoki, to kaka sai ya zo ya kwashe dukiya ga baki ɗaya. Amma ko a tahowa idan ka taho, a shi gado a babin hajabi abin da yake nunawa, shi ba gado a kullum ana duba kusanci ne. Wane da wane sun fi wane ƙarfi dan alaƙa da mamaci, wane da wane sun fi wane ƙarfi dangane da mamaci. Muna ganewa? To saboda haka kaka mutum ɗaya ne ya haɗa su da mamaci, shine uba. Karatun zai ɗan rikitar, domin la'alla wata mas'ala a baya za ta iya ce maka idan uba baya nan, kaka zai zo ya yi ne, zai zo ya yi ne, zai zo ya gaji, a zai zo ya gaji ɗansa ne, a jika, afwan, zai gaji jikansa, amma ta wace hanya? Idan farada. Manta kai, mun yi wannan karatun satin da ya wuce. Aka ce aljaddu, al'abu wal jaddu, wal Ibnu wa ibnuhu. Ba haka abin ya taho ba? Waɗannan duk asibai ne. Haka ne? Duk ku duba littafin ku, asibai ne waɗannan. Amma idan farada kenan, in gaba ɗaya babu kowa sai su. Amma idan da akwai su fa, idan da akwai su, yanzu shi kanshi uba, idan mamacin ya bar ɗa guda ɗaya, me zai yi? Zai karɓi faralinsa. An gane ko? To tun da farali zai karɓa, to yanzu kuma sai aka ce ga ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi ya fi shi ƙarfi a babin gado. Ɗan uwa shaƙiƙi ya fi shi ƙarfi. Yanzu muka karanta, ku duba wannan mas'alar take gaban mu. Wal ikhwatu mutlaqan, ya hajubuhum al ibnu wa ibnuhu wa in safala. Haka ne? Sai aka ce wal abu. Ko? To ba na ce ɗan uwa shaƙiƙi ya fi shi ƙarfi ba? To ku biyo ni mu tafi a hankali insha Allah. Ku yi haƙuri. Ku riƙe dai wannan gabar da muka tattauna a kanta. Wa banul ikhwati, su wane ne banul ikhwa? Banul ikhwati, ƴan uwa ko? Mutum ne ya mutu ya bar ƴan uwansa, sai ya bar ƴaƴan ƴan uwansa. An fahimta? Ya bar mataki biyu kenan ko? To ya hajubuhum aba'uhum. Su waɗannan banul ikhwa, ƴaƴan ƴan uwa, iyayensu sun kore su ko? Tunda iyayensu suna nan, iyayensu sun fi su ƙarfi dangane da mamaci. Su akwai wata wasiɗa a tsakani. Mun fahimci wannan? To, wa man yahjubuhum, wannan dalilin ina ke komawa?
Waye kore?
A suwa? Waye zai kore su? In ka fassara shi zaka gaba ɗaya karatu ba zai fita wallahi. Ya zai fita ba. Ba mun ce wa banul ikhwati ko? Ƴaƴan ƴan uwa, ya hajubuhum aba'uhum, iyayensu sun kore su. Iya ƴan uwan mamaci kenan ko? Ƴaƴa ba za su yi gado ba. Wa man yahjubuhum, da wanda yake koran iyayen su ma. Kullum faɗa ake yi. Al-damir yarju ila aqrabil mazkur. Haka muke ta faɗa a kullum. Su wane ne suke hajabce iyayen? Aha, Malam Muhammadu. Wallahi ba su gane ba. An gane, ka gane Malam Gaddafi? Kaddara ni ne na mutu.
Malam Muhammadu ɗan uwana ne shaƙiƙi, an gane? Ga Abubakar ɗan wannan ne, an gane? Abubakar ɗanka ne ko? To shi kenan, tun da ni na mutu, kai ba za ka zo ka gaji wannan ba. A ba za ka zo ka gaje ni ba, afwan, ba za ka gaje ni ba tunda mahaifinka yana nan. To shi kuma mahaifinka, wani dalili ne yasa ya zo zai gaje ni a matsayinsa na ɗan uwana? Rashin yaya. To ƴaƴana sun kori iyayen, sun kori ƴan uwana shaƙiƙai, kuma sun kori ƴaƴan ƴan uwana. Shi ne karatun ya fita? To alhamdulillah.
Nan kuma ya haɗu.
Eh.
Dole suke kare.
Suke tara suwa? A ba zai faɗa da bakinsa, ai bai gane ba ne.
A dole da suke kare ƴaƴan ɗan uwan. Ko?
Iyayen ƴaƴan, iyayen a ƴan uwan mamaci dai, sai su zamto su ne iyayen ƴaƴan.
Ma ɗauke damirin ba kai iyayen ƴaƴan zai kowa ƴaƴan ƴan uwan.
A ba kansu ba, ƴaƴan iyaye kan iyayensu zai koma da nuna.
Ma'ana iyayen ne suka kare ƴaƴan.
Wato wannan gaɓar tafiya da wahala ne. To su kuma iyayen da suka kare waɗancan, su kuma waɗancan sun fi su ƙarfi, ƴaƴa kenan, sun kore su. Kaga ba ƴaƴan ba iyayen.
Kamar dai mana ana so a nuna mutane guda biyu za su sha maka ne ‘ya'yan nan da iyayensu da kuma ‘ya'yan mamaci.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mun fahimci wannan gaɓar, ƴan uwa? To wanda ya fahimta dai ya fahimta, wanda ya gane ba kuma Allah ba da ladan saurare ko? To wa ibn al-ammi, wane ne dan ammi? Wane ne ammi tukunna? Wan uba ko kanin uba ko? A shi ne ammu a larabci. To dan ammi, dan wan mahaifinka ko ɗan ƙanin mahaifinka, shi ma ya jibuhu abuhu, ya jibuhu abuhu, daidai da waccan gabar ko ta farko. Shi ma aka ce ga mutum ya rasu, ba shi da kowa, ba shi da iyaye, ba shi da 'ya'ya, ba shi da jikoki, amma yana da amminsa, wan ubansa ko ƙanin ubansa, sannan ga ɗan, ga kuma ‘ya'yan ƙanin mahaifinsa ko yayyan mahaifinsa.
Wannan kamar ka ɗan yi tsallake ba kan wal jaddu wal abu wal jaddu wal
Na yi tsallake?
Wal jaddu za ka
To kai na fara ɗaukar ɗumi kenan. To shi kenan. Mun ce wa man yajibu ko, sai aka ce wal jaddu, wal jaddu. Kaka shi ma zai irin wancan aiki kenan. Na ne na korar banul ikhwa, kuma zai kori aba a zai kori aba uhu. A gane? Yawwa, ba ita bace. Eh.
Wane ƴan uwa ne ma?
Yawwa, ina zuwa. Yanzu ibnul aki shaqiqi, dan uwa shaqiqi ba, idan shi kadai ya hajibu bil abi ko yana shamakantuwa da wa? Da uba. Eh, sai ce wa bunu wal Ibnu, da kuma wa? Da kuma to wa bunul ibni, da ɗan ɗa, wa shaqiqi wal aku li abi. Na wal jaddi wal shaqiqi wal aku li abi. Me wannan karatun yake nuna mana? Waɗannan suna daga cikin waɗanda ake haramta musu gado daga cikin maza. Su waɗannan idan an samu wasu, ma'ana abin da ake so a gane ma, ɗan uwa shaƙiƙi, uba yana kare shi, ba zai gado ba, mun gane? Ɗa yana kare shi, ɗan ɗa yana kare shi, mun fahimta? Shi kuma nan yana karewa, yana kare ɗan uwa li'abbi. An gane? Sai ya ce kuma wal jaddi. Kenan wa yake kare wani? Can an ce ɗan uwa shaƙiƙi yana kare su, amma sai aka ce wa shaƙiƙu ya jibu akul li'abbi. Eh, ya kare wa kenan? Sannan aka ce wal jaddi.
Da kana da abi da kakai sun ya kare.
Saboda waccan uwa ɗin, shi shaƙiƙi ta hanya biyu suka haɗu da mamaci, shi kuma wannan ta hanya ɗaya suka haɗu da mamaci. Inda ƙarin bayani ya biyo bayan insha Allah. Mas'ala tana da ɗan rikitarwa ne, la'alla ko ni ne ban gane ba ko kuma ku da ku fahimta ba. Ɗayan biyu sai an samu ɗaya. In dai an je an yi bincike za a dawo min da bayani insha Allah. In an samu wani haske kuma sai a zo sai mu sake tattaunawa. Ta ina muke? Mu ai jaddi yana tare da waɗancan. An gane? Wal ammu yanzu za ka ɗauko shi ne matashin zancen. Wal ammu ya hajibuhu banul ikhwa. To ba ga ɗan ga ammi ba, sai aka ce ya hajibuhu banul ikhwa, ƴan uwa, ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙi, su kuma sun koruwa, sun kori ammi. Ma'ana mutum ne sai ya mutu. Ana ji ko? Sai ya bar, muka ce ba shi da kowa sai amminsa, shine yan uba ko ƙanin uba ko? To sai kuma ya bar ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙi, ya bar ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙai. To wai shi wannan ammi ɗin, wan uba ko ƙanin uba, su wane ne suka kare shi? Waye zai ci gado a cikinsu? Shi ammi ne zai ci gado ko ƴaƴan ɗan uwa? Ƴaƴan ɗan uwa sun ci, za su ci gado? To wa man yahjubuhum?
Duk wanda suke kare
Ƴaƴan ƴan uwa shi kenan. Wa man yahjubuhum, kaga kenan su wa suke kare ƴaƴan ƴan uwa?
‘Ya'ya yana kare.
A'a, su wa suke kare ƴaƴan ƴan uwa?
Ɗan uwa ɗin.
Ƴan uwa kenan. Tunda ƴan uwa suna nan, ƴaƴan su sa zo da su gado? Ba za su yi gado ba. Kenan ƴaƴan uwa su ne suke karewa ƴaƴan ƴan uwa ko? Mun fahimta? Kaga ammi, wan uba ko ƙanin uba, ga ƴaƴan ƴan uwa, to ƴaƴan ƴan uwa su ne da gado. Wa man yahjubuhum, ba wai ƴaƴan ƴan uwa kaɗai, waɗanda suke kare ƴaƴan ƴan uwa su ma in suna nan sun kare su gabaki ɗaya.
Suna kare.
Na mana nan da ƴan uwa da ƴaƴan su in akwai su sun kare Allah.
Ƙwarai kuwa. Da ƴan uwa kace?
Ƴan uwa ko ƴan uwa, misali in akwai ƴan uwa sun kore Allah.
Abu biya
Idan kuma a babu ɗan uwan sai ƴaƴan ɗan uwan nan ma sun kore Allah.
Sai ƴaƴansu. Ƙwarai kuwa.
Haka wannan.
Ƙwarai kuwa, haka karatun yake, haka karatun yake. To wallahu musta'an. Sai malam ya ce mana wa banatul ibni ko? Wa banatul ibni, su waye banatul ibni?
Kamar wasu
Ya hajubuhu abuhu mana ko? Ban yi ba? Ban faɗa ba. To wa ibnul ammi, dan ammi, dan wan uba ko ƙanin uba, ya hajubuhu abuhu ko? Ai in babansa yana nan shi ba zai gado ba. An fahimta? To wa man yahjubuhu, wane ne ku da kuma wanda yake hajabce shi ammi din? Wane ne yake hajabce shi shi kuma? Eh?
ɗan uwa.
Yawwa Malam Muhammadu, ƴaƴan ƴan uwa.
Abin kawai saƙa shi ma yake.
To ai rigima kenan, rigima kenan.
Saƙawa yake da ai
Wa ibnul ammi, ni za ka ce mu tafi a hankali.
saƙawa yake.
Wa ibnul ammi, to ai abin da ake so shi sa na ce ka haddace waɗancan mutum 15 ɗin da muka baro a baya. Ba zan sake maimaita mana su ko Allah zai sa a tuno. Muka ce al'abu wal jaddu ko? A al'ibnu wa ibnuhu, haka ne? Wal abu wal jaddu, ku biyo su a jere ta nan, tun daga nan ma za ku iya ganewa. An gane ko? Sai aka ce kaga an faɗi mutum huɗu, sai aka ce aku shaqiqi, akun li abbi, akun li ummi. Kun ga, kun ji jinsin waɗannan yan uwa su waye suka biyo su? Sai aka ce ibnul aki shaqiqi, kun ga shi yake biyo da su. In abu shaqiqi yana nan, a in abu shaqiqi baya nan, yanzu wani sai ya ce ɗansa ne zai yi gado, haka ne? To ba ɗansa ba ne zai yi gado, wane ne yake biyo da shi? Akun li abbi, shi ne zai zo ya yi gado. Muna ganewa? In muka samu akun li abbi, dama shi akun li ummi yana da fuskoki ne, ba sa shi a ciki ba. Sai aka ce ibnul aki shaqiqi, Sannan ibnul aki li abbi. Guda nawa muka lissafa? A mun faɗa mu shaƙiƙi, mun faɗa mu la'abbi kuwa? An faɗe su ammu da shaƙiƙi, ammu li'abbi, sannan muka zo kan ƴaƴansu ko? Ibnul aki shaƙiƙi, ibnul aki li'abbi. Sai aka ce azzauji, sai aka ce maulan ni'ima. Su ke nan guda 15. A jere za ka taho. In babu wani sai wani, in babu wani sai wani, in babu wani sai wani. A in ka nutsu za ka haddace su mana, guda nawa ne? Ai ba su da yawa, eh? To, Allah ya datar da mu. Wa banatul ibni ko ƴaƴan ɗan, ƴaƴan ɗa, mutum ne ya mutu ya bar ɗansa, ɗansa ya yi aure, shi ma ya bar ƴaƴa, jikokinsa mata kenan, haka ne? To, wa banatul ibni yahjubuhunna alwahidu min zukuri waladi sulbi. An gane wannan zaurancen? Wa banatul ibni, ƴaƴan ɗa, yahjubuhunna alwahidu, mutum ɗaya ya sha makance su, min zukuri waladi sulbi, daga mutum ɗaya namiji daga ƴaƴan tsatso na mamaci. A'a, jikoki ko? Bari mu buga mana misali, bil misali yattadihul bayani ko? Mutum ne yana da ƴaƴa guda biyu, mutum ne ya mutu, mutum ne yana da ƴaƴa guda biyu, kan mu kashe shi tukunna. Yana da ƴaƴa ɗaya namiji ɗaya mace, ko mu ce duk maza guda biyu duka, duk ƴaƴansa guda biyu ne. Ɗaya sai ya aure, sai ya haifi ƴaƴa mata, an gane? Sai ya mutu. Yanzu su ya bari? A'a, gaba ɗaya magadan wanda aka bari, ai ni ce muku ne mutum ne ya mutu, mutum ne yana da 'ya'ya mutum biyu, sai ɗaya ya aure, sai ya haifi 'ya'ya mata guda biyu ko sama da haka, sai ya mutu. To yanzu da ya mutu, kun ga ya barwa, ya bar babansa, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi, ya barwa kuma ƴaƴansa mata. Yawwa, an gane wannan? A'a, duk ƙale mai kan misali ya ɗauke mu da yawa. Sai muka ce to ana nan ana nan, sai uban shi ma ya faɗi ya mutu, kakan waɗannan jikokin nasa mata guda biyu. Yanzu suwa shi kakan ya bari?
Yanzu ya bar matan biyu da ɗaya guda ɗaya, ɗansa da jikokinsa biyu mata da ɗansa ba ɗaya.
Ya bar jikoki guda biyu na ɗansa da ya rasu, sannan ya bar ɗansa na tsatso, ɗan uwan wancan mamaci, haka ba? To wasu waye me gadon kowa? A'a, ai a hankali, ni fa ba mala'ika ba, ba Allah ba. Eh, Allah ne yake jin wannan hayaniyar tamu.
Kuma yaya ba a kore su daga cikin gado.
To ai shi ne, ni ma ba kore su da ba, tiya ne menene?
Ya kore su.
Wane ne? To a sa yana kara.
‘Ya'yan matan kenan.
Eh.
To idan akwai guda ɗaya daga cikin namiji a cikin ‘ya'yan takwas ne ya kori waɗannan ‘ya'ya matan kenan.
To wane ne kuma a tare da shi? Na?
Ka san da kace akwai uban shi ba wata.
Eh, ai ya mutu shi.
To shi ai bayan shi wannan ya mutu.
Eh.
Sannan shi kuma kakan ya mutu.
Eh.
Shi ne ke cewa shi wannan ɗin ya kore wannan matan shi abin da ya
Shi haka ya fahimta? Malaka da ka tabo ba. To wani ba wanda ba ka fahimta?
Eh, amma ni
Baran maimaita. Mas'ala a warware take wallahi. Ku kuke ruɗa kanku. Mutum ne ya mutu. A mutum ni ne yanzu ina da 'ya'ya guda biyu. Ɗaya mace, ɗaya namiji. An gane? Sai ɗana wan wannan ɗan wata sa ‘yata sai ya aure, sai ya haifi 'ya'ya guda biyu mata. An gane wannan? Shi kenan ana nan ana nan, shi ya mutu ko? A shi sai ya mutu. Yanzu Ya mutu ya bar ‘ya'yansa guda biyu, ya bar mahaifinsa, ya bar ɗan uwansa. Haka ne? Eh? Ɗan uwansa. A ‘yar uwansa, akwai Malam Mahmudu. ‘Yar uwarsa, ‘yar uwarsa, ko? ‘Yar uwarsa. ‘Yar uwarsa na ce tun a farko? A to yanzu mu ajiye mace, mu zo kan mazan tukuna, za mu koma kan matar. Eh, za mu koma kan matar. Sai ya bar ɗan uwansa, ko? Ya bar kuma jikokinsa, ‘ya'yansa, ana nan ya bar ubansa, ana nan sai uba sai ya mutu. Shi uba yanzu da ya mutu, su ya bari? Sai muka ce ya bar jikokinsa guda biyu, ‘ya'yan ɗansa, ko? Da kuma ɗansa ɗan uwan wancan mamaci, haka ne? To sai muka ce menene gadon kowa, ko akwai wanda ba shi da gado?
Na ‘ya'ya mata.
Mhm.
Ya kore.
Ɗa ya kore su? To kai me kace?
Malam, su ya'ya mata ba za a kore su.
To.
Suna nan a cikin gado. Domin shi wancan ɗan abin da ya shigo da shi, shi ne yake ɗan kamar kai a gurin wannan mamaci. A shi wannan ya'ya ne a gurinsa. To ba a asalin kakansa shi ya yi, babansa shi ya yi gado kafin ya mutu.
Eh, ya gaji ɗansa?
Ya gaji ɗansa.
To.
To kuma sai aka ce shi ga uba kakan ya mutu. Ya bar waɗannan jikoki da kuma wancan ɗansa guda ɗaya.
Na'am.
To kaga dukkan su guda biyun za su shiga cikin gado.
Da shi ɗan da kuma ‘ya'yan.
Yau shi ɗa, shi wancan ɗan ya shigo a madadin mahaifin shi da baya. Su kuma wannan ƴaƴa
Sun shigo a matsayin ɗan uwan wancan?
Su kuma wannan ƴaƴa ba za a fara su daga cikin gado.
To na ji, malam me zai ce?
Kamar yadda wani tunda wannan ƴaƴa guda biyu gaji baya. Wanda ɗan uwa kuma baya kuma ya ɗaya.
To gaskiya ba ku ci ba. Malam Gaddafu shi ya ci. Ai ku duba karatun mana gaba ɗaya, saurare na kuke, ba ku duba littafin ku. A yawon muku gwari gwari. Bari muku gwari gwari. Wa banatul ibni, ko kai ku taso ku biyu. Ku taso. Zo. Ga gani kaka. Ƴaƴana ne waɗannan guda biyu. Eh? A, okay, mace ce. Wannan mace ce. A, maza nake, to, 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 to. Maza. Wannan ɗana ne. An gane? An gane? To shi sai ya mutu, faɗi ka mutu, kwanta. Ya mutu. Su waye bari yanzu? Ya bar ‘ya'yansa mata guda biyu? Ya bar na a matsayinsa na, a matsayina na mahaifinsa, kakan waɗannan. Ga kuma ƙanin wannan. Eh? To ana nan, ana nan, nima sai na bingira. An gane? Yanzu su waye ya rage? To, kuna ji na? Wannan ya kori waɗannan. Ya kori waɗannan. Shi kaɗai zai zo ya tattaro dukiya. To, ba mu gama ba.
Shi ne wannan karatu ne ke, amma wani a karatun baya an ce ba a cire ƴaƴa daga gado.
Eh, su waye ƴaƴan? Eh, jikoki ne ai. Jikoki ne ai.
Abin da ban gane ba, tsaya da Allah, ba Yanzu dukiyar ta kakan ake magana raba ko wannan?
Eh. Dukiyar wa ake ƙoƙarin rabawa? Dukiya ta ake ƙoƙarin rabawa.
Ai a wannan ai ba mu gane wannan misalin ba. Muna da ɗauka za a raba dukiyar.
Yanzu kun gane? A'a, wannan ya isa, Malam Ahmadu, wannan da ya rasu, waɗannan wa za su gada ne? Kana da matsala a nan?
Ai shi ne ai confusion din da muka samu malam.
A ba maganar wannan muke ba. A'a, ai mu duba karatun mana, mu duba karatun. Wa bana ya isa, wa banatul ibni, su wa banatul ibni? Ga su nan, ya hajubuhunna. Me aka ce kenan?
Dukan su ana yana kore.
An kore su. Wane ne alwahidu min zukuri sulbi? Ɗana kenan.
A malam.
Kun fahimta? Yanzu ka gane?
Confusion din inda yanzu.
Eh.
Mu muna
A ba gadon wannan ake rabawa ba, ba gadon wannan. To shi kenan, ya isa, ya isa. Mun gane wannan yanzu? To shi kenan, yanzu wannan namiji ne. A wannan namiji ne, wannan mace ce. Mun gane? Yadda muka yi wannan misalin, ɗa namiji, wannan ce mace ko? Sai ya bar, sai ɗa namiji ya haifi ‘ya'ya mata guda biyu, sai ya mutu. Ko? In ma'ana za su gaje shi, haka ne? To ana nan, ana nan, da wannan yana nan a raye zai gaje ni, sai na mutu. Zai gaje ni? Da shi da wa? Da shi da ‘yar uwarsa. To yanzu shi baya nan. To amma ga ‘ya'yansa da ya bari. To yanzu ya za a yi? A'a, kar ka hargitsa kanka da Allah. Kar ka hargitsa kanka. Ina zuwa.
Shi wannan ita mace kaga ba za ta ɗauke dukiya.
Yawwa, kenan a can mun kori waɗannan 'ya'yan. Haka ne? Saboda nan namiji ne. To amma yanzu ba za wannan nan macen ba ta isa ta kore su ba. Kun gane yanzu? Saboda idan na mutu, shi ita wannan yarinyar, ya sunan ki ba? Usmaniya. Ita wannan za a ba ta menene? Rabin dukiya ta, ko? To menene gadon waɗannan? Ah. Wannan za a ba ta rabin dukiya, ko? In su biyu ne, me za su samu? Sulusani, biyu bisa ukun dukiya. Za mu raba dukiyarmu gida shida, sai mu ba su kaso biyu. Haka ne ko? Su su biyu. To amma yanzu wannan ita kaɗai ce, za mu ba ta ne nisifi. Saboda haka waɗannan sai su saɗaɗo, mun ba ta uku nisifinta. Haka ne? Saura kaso na a shida. To sai mu zo sai mu ɗauko sudus, sai mu ɗauko sudusi. A'a, mata ne waɗannan, mata muke magana. Sai mu ɗauko sudusi a cikin ukunmu da suka rage, sai mu ɗauko sudusi, sai mu ba waɗannan su je su raba. Idan aka ɗauko sudusinsu, aka ɗauko nisifin wannan, ya zama me? To dama mata ai ba sa wuce sulusani. An fahimce ni? Da rabin wannan ƴar da rabin waɗannan ƴaƴan guda biyu jikokina, sulusani ya tashi, gadon mata ya ƙare. Wannan ragowar sai a san yadda za a yi da shi, inda asibi ya zo, in babu kuma a san yadda za a yi. Mun gane wannan? To alhamdulillah, ku je ku zauna. Na? Eh, tana da gado a cikin ta ba a shigar da ita, a fitar mata da gadonta. Ta bance na yi. To bari mu dan ƙarasa da Allah ko? A yi haƙuri. To kuna ji na? Ga misalin kuma da na buga. Na ce wa banatul ibni, ko malam ya ce, ni kuma na fassara, wa banatul ibni yajibuhunna alwahid min zukuril walad sulbi. Mun gama da wannan mas'ala ko? Sai aka ce wal isnatani, ƴaƴa mata guda biyu da na tambaye ku ɗazu cewa idan su ne ƴaƴan da na bari ƴan uwa, a ƴaƴan da na bari na wani tsatso, su biyu ne mata, sai aka ce me za a ba su? Sulusani ko? To yanzu waɗannan ma ƴaƴana sun kwashe kasan mata ga baki ɗaya. Mun gane mas'alar yanzu? Su waɗannan yanzu ba su da gado, ba su da gado, domin tunda mace mata ne guda biyu, suna samun gado ne idan mace ce guda ɗaya. Sai a ɗauko waɗannan a haɗa su da ita, sai su tashi sulusani. Amma mata ne guda biyu na bari ko sama da haka, sulusanin su za su ɗauka. In ka ɗebo waɗannan ka kawo, gadon wa za ka ba su? Babu. Mun fahimci wannan mas'alar? Malam na kana daga hannu.
Wato mutum ne Allah ya mutu.
Na'am.
Kuma bai ga ƴaƴa guda biyu. To shi ne bai kuwa bai.
To.
Ƴaƴan guda biyu.
Su kaɗai ya bari. Na'am.
Sai kuma amma akwai ɗan uwan da wanda suke ba ɗan.
Na'am. To yadda za a raba gado kake so? A wannan mas'alar kaɗan ce, ƙarama ce.
A maza ko mata?
A mata ya ce ya faɗa. ‘Ya'yansa mata guda biyu, za a raba dukiya gida uku. Uku a taƙaice. ‘Ya'yansa mata ko sama da haka, ko sun kai 10, sai a ɗauka so biyu sai a ba su. Saura ɗaya? Saura ɗaya? To, Ɗan uwansa shaƙiƙi sai ya saɗaɗo, sai ya zo a bashi wannan guda ɗayan. Sai su je su raba daidai da daidai. In kuma akwai mata, sai su yi lizzakar mislu hazzil unsayayn. Amin, amin. Saboda in ta je sun yi rigima da mijinta, wajen wa za ta zo? In ya zo ta ce lokacin da ɗan uwana mutu ke kwashe dukiya, ko kwashe dukiya, saboda ku tafi ba ruwana. Ku tafi ba ruwana. Ba yau. Da daɗewa? To, a yi haƙuri, ci da ta yi ban kula ba. A wai ku kuna waje a manne? To, bari mu kai wata gaba don Allah, sai mu samu waje mu tsaya ko mu huta. Gado kenan. To, wal isnatani, a nan muke ko? Wal isnatani, mata ƴaƴa guda biyu, fasa idan abin da ya kai 10, min banati sulbi, ƴaƴa na tsatsan mamaci. Mun gane? Su ma sun kori waɗancan jikoki, tunda su ma sulusani za a ba su. To, in ka ga waɗannan jikoki fa sun ci gado, illa an yakuna ma'ahunna zakaru, sai dai a cikinsu da aka mutu an bar jinjiri ko an bar ya mutu, ɗan ya mutu ya bar matarsa da ciki, tana haifowa sai ta haifi ɗa namiji. Ƙanin waɗannan jikoki kenan ko? To, saboda haka idan har wannan namijin yana cikinsu, to a sa'ilin nan sai ya saɗaɗo ya kirawo ‘yan uwansu, sai su zo su zauna gefe guda. Idan suka zauna gefe guda, sai a ba waɗannan ‘ya'ya mata sulusaninsu. Mun gane? ‘Ya'ya mata sulusaninsu. To, saura ne, saura kaso ɗaya, wannan namijin sai ya zo ya kwashi dukiya, sai ya tafi su raba da ‘yan uwansa. Ya kankaro su. Wannan shi ake cewa akul mubarak a babin gado. Inda ba dan shi ba, ba su da gado. Amma tunda ya samu a matsayinsa na ɗa namiji, yana da ƙarfi, shi ma ɗa ne, sai ya kwaso ragowa kaso ɗayan, sai ya zo su raba da ‘yan uwansa, sai su yi lizzakar mislu hazzil unsayaini. Mun gane ko? Shine gashi nan ma mala ya kawo. An faradil banati, sai walahunna ko fa yakuna lahu, sai ya kasance ragowar ya tabbata a gare shi, walahunna, da ‘yan uwansa matan nan guda biyu, ma baqiya, abin da ya ragowa an faradil banati. Nawa ne faradil banati? Sulusani ko? An faradil banati, sai su raba lizzakar mislu hazzil unsayaini. To, mu ci gaba. To, ƴan uwa, na a in muka tafi abu Allah ba za mu gane ba. To, bari mu ƙara ko gaba ɗaya ce. Wal akawatu lil abi, mun gane? Al akhawatu lil abi, ƴan uwa mata na uba, waɗanda uba ya haɗa su. Mutum ne ya mutu, sai ya bar ƴan uwansa mata, ƴan uwansa mata, amma waɗanda uba ya haɗa su. Mun gane? To, tunda ya bar su, kuma sai ya bar shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan waɗannan ‘yan uwan nasa mata wanda uba ya haɗa su, wannan kuma ɗan uwansa ne wanda wane ne ya haɗa su? Uwa ɗaya uba ɗaya, ko? To, ya kori waɗannan mata lime li'abbai, ya kori waɗannan mata li'abbai. Amma da a ce ‘yan uwan nan da shi namijin da waɗannan ‘yan uwa mata duk ‘yan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, to shi kenan in ɗan uwa shaƙiƙi ya samo, sai ya zo sai su lizzakar mislu hazzil unsayaini. An gane? Wa shaqiqatani fa aksara, hakan nan ‘yan uwa mata shaƙiƙai guda biyu, fa aksara, ko sama da haka, su ma sun kori ‘ya'yan ɗa. Kar ku manta da waccan magana fa, kar ku manta da waccan magana, duk akan ta ake. Sun kori ‘ya'yan ɗa. To, in kaga ‘ya'yan ɗa sun yi gado, illa an yakuna ma'ahunna akun li abi. An gane? Sai dai shi wannan tare da waɗancan ‘ya'ya, waɗannan shaƙiƙai, sorry, waɗannan shaƙiƙai li'abbai, an gane ko? Sai dai idan suna da ɗa namiji a cikinsu. Da zan koma. Wal adala, ku buɗe kunnuwa.
Wal akawatu lil abi, su wane ne akawatu lil abi? Ƴaƴa mutane ne waɗanda mata waɗanda kuke da alaƙa da su amma uba ne ya haɗa ku. Ko? Mata aka yi magana, sai aka ce ya hajibuhunna shaqiqu. To, shaqiqu a nan ana nufin ƴa mace, shaqiqiya, an gane ko? Ana nufin shaqiqiya, ana jina? To saboda haka, ko kuma mu ɗauke shi ma dai a shaƙiƙin zai fi ba mu ma ma'ana, mu ɗauke shi a matsayin shaƙiƙi. Shaƙiƙin nan ba ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke ba da mamaci? To shi ɗin yanzu zai bar waɗannan ƴan uwa mata su yi gado? Ba zai bar su su yi gado ba ko? Zai kwashe dukiya kenan? Sai dai ɗan san musu wani abu ko? To shi kenan ba shaƙiƙi ba ne, yanzu shaƙiƙatani ne. Mata ne guda biyu. Idan ɗan uwansu ya mutu, suna da menene gadonsa a dukiyar ɗan uwansu? Ba shi da kowa sai su. Suna da me? Biyu bisa ukun dukiya ko? Fa aksara, ƴan uwan na shaƙiƙai biyu ne ko sama da haka. Mun gane? To sun kori ƴan uwa li luwa akawati li abdi ko? Sun kore su, haka ne? To saboda haka sai malam ya ce ba su gama koruwa ba, a ma'ana sun kore su. In kaga sun ci gado waɗannan ƴan uwa mata li abbai, sai dai idan da akwai namiji a cikinsu. Makaratun ya fito? Idan da akwai namiji a ƴan uwa li abbai, su shaƙiƙai ne an ba su nasu gadon, shi ne biyu bisa ukun dukiya. Ɗan uwa shaƙiƙa, ɗan uwa li'abbi sai ya kira waɗancan ƴan uwan nasa mata li'abbai, sai su zo su kwashe wannan kaso ɗayan, sai ya je ya san musu, sai su yi zakar musu haddul unsayayi. An gane? Shine illa an yakuna ma'ahunna akun li'abbi, ko? Tare da su matan waɗancan guda biyu akwai ɗan uwansu li'abbi ne shi ma, kamar da su ma suke li'abbi. Dan haka fa yu'assibuhunna, sai ya zo ya zama asibi, ya zo ya nuna fawarsa, fa yakunu lahu, sai dukiyar ta kasance gare shi, wala hunna, da su menene ma baqiya, abin da ya ragowa na dukiya, an faradil akawatil ashiqai, dangane da wato faralin ƴan uwa mata guda biyu shaƙiƙai. Ai uku muka raba muka ba su biyu, ɗayan nan sai ya zo ya ɗauka su je su raba da ƴan uwansa mata, lizzakar misul haddil unsayaini. Mu tsaya a wannan gaba. Na'am.
Idan aka tsaya a wajen ɓangaren kan ko akwai namiji a cikin mata.
Eh.
Wanda fitan da ba su ko da can ko akwai.
Ƴan uwa matan da suna da shaƙiƙi guda ɗaya, ayo, ai waɗannan ba su da gado. Babu. Eh, ko akwai namiji a ciki, ko akwai namiji a ciki, ko akwai namiji a ciki. Wannan ɗan ya kori waɗancan ƴan uwan. Kaga shi ma ya ƙara wa ƴan uwansa ƙarfi. To alhamdulillah, Allah ya sa muna fahimta. Eh, za mu kaɗa mota nan sai zan ce Malam Ahmadu raba mana wannan gadon. Eh. To ba tambaya ko? Eh, a ya malami ne mai raban gado. To dan haka ƴan uwa za mu dakata a nan, abin da muka karanta daidai Allah ka haɗa mu aladan, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu ka mai mana da shi lada. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.